Ina fatar kun fahimta. Amma yau sai ka ga anan saboda abin duniya musulmi ya fi son arne. Musamman musiban nan da Yahuda na kawo mana ita ce siyasar demokuraɗiyya. Musulmi ɗan PDP ya fi son kafiri ɗan PDP bisa ga musulmi ɗan APC. Haka musulmi ɗan APC ya fi son kafiri ɗan APC ɗan jam'iyyarsu bisa ga musulmi daga PDP. Tsakaninku da Allah haka ne ko ba haka ba ne? To wallahi hatta al'ana ya Umar, har yanzu wallahi musuluncin bai tsaye ba. Musuluncin mu ba zai tsaye. Sahabbai wauta sun kai da sun ka zaɓi musulunci sun ka bar iyayensu. To kai akan siyasar banza, abinda ma babu tabbas, zato, ƙila wa ƙala. Yanzu ga siyasar na an yi wacce duk da yake ba su daɗe ba, amma ga dukkan alama wacce riba waɗanda ya siyasar za su ci. In bancin bala'i me sun ka taso mana da shi? Kuriyo mutane ka yi da waƙoƙi da kiɗin gare wani da komi, Baba Buhari zai sauka. Baba, na ga wasu suna waƙa, yara suna waƙa suna tumami, eh, Baba Buhari zai sauka, Baba Buhari zai sauka. Yanzu ina sauran tuman yake? Suna nan yanzu suna cewa a dawo da Baba Buhari amma a ja mai kunne. Saboda me? Saboda sun fahimci ga dukkan alama gara jiya da yau. Gara shi da wannan tsoho, in dai ba Allah ya tsare ba, in dai an ka ci gaba da tafiya haka. Suna ganin Buhari bai kyauta ba. Zamanin Jonathan nawa litar mai take? 87. Eh? Yaran da ya ta rubutu, ai in babansu ya hau, ya ce zai mai da musu lita naira 40. Yana hawa sai lita ta koma 180. Sun ka ce, "Asha, asha baba." Dannan sai ga lita 220, ana ta tsuwa. Kun tuno wata katobara da ni taɓa yi shekara 2 da na wuce? Bello ya bai katobara. Lokacin da an ka ce za a ƙarin mai, kamar shekara 2, kusan shekara 2 ba, ida cika 2 ba, amma dai ya fi shekara 1 yanzu. An ka ce za a ƙara mai daga 220 zuwa 350. Kun tuno ni katobara sannan an ka yi ta shewullumi da ni. Har DSS sai da sun hakirai ni lokacin nan. Hankali ya tashi. Ka san maganar Bello ya ba ana ɗaukar ta with all seriousness. Eh? Nace lalle in dai an haka litar mai 350, to duk da yake mu ahli sunna ba aqidar mu bace ta yin zanga zanga, amma lalle zan fito a yi da ni. Kun tuno? Hankalin gwamnati ya tashi lokacin nan, tun gwamnatin can fa bakin ruwa. Hatta nan. An kasa DSS an hakere ni, gawar ta malam, ka ce za ka yi zanga zanga. Nace, a, ba ni nace zan shirya ba, nace in an ka fito ni ma zan fito. Ka san malam mutane na so, nace ƙwarai suna so, ai na faɗa musu, nace in na hito kuma ku hito. Lokacin nan dai aka yi ta gwagwagwa dai aka samu dai magana ta kwanta da kyar. To sannan 350 nace in an kai za mu hito mu yi zanga zanga, ko in an kai hito zan fito. To yanzu ga ta kai 600, yanzu ba sai mun gani in kashe mutane za ka yi. Jama'a, abu ya ɓaci ko bai ɓaci ba? Muna dibin abu ya koma baya a ɗan samu sauƙi, wancan babanmu ya cuce mu, ya yi mana mugunta. To sai ga wanda ya taho nan ne ga ana dibin a samu sauƙi gare ya, sai ce ya cire tallafin mai. Ko da yake shirin wancan ne. Shi kuma saboda daɗin mulki shi dai ya kai dai a ce bai shugaban ƙasa, to an ce. An ce sai mi shugaban ƙasar da mutane sun ka wahala. Farawa da bismillah, ko zauna bai bisa kujera ba sai da mutane na fara kuka. To gashi na ana cewa wani dama ka san shi matsalar uba yawa ƴaƴa dai baki. Buhari ya ma ƴan Najeriya ba ya mana baki. Yace in ni tafi sai kun yi kewata. Ba haka ya ce ba? Kuma gashi yanzu wata 2 da tafiya, amma ana nan ana cewa don Allah ya dawo, amma a ja mai kunne kurakuran ne. Ina maganar ya dawo. Ya tafi ya bin mu da mai lita 220, yanzu mai ya koma 620. Kaga ƙarin 400 zurururu. Kaga ko da ya tafi buhun toliya ni shi ne damuwa da shi. Toliyar nan mai duwatsu ta Hausa, 70,000, ko da Buhari ya hau 17, 17,500 muke saye nai. Amma ko da Buhari ya sauka 70,000. To yanzu lita na 220, toliya, buhun toliya ta shinkafa Hausa ta kai 70,000.
In lita ta kai 620, nawa kenan toliya za ta komawa? Kaga 100,000 da wani abu. To mutumin da albashinsa 30,000 kuma gidansa ana cin buhu guda ga wata, ya za a yi? Akwai matsala ko babu? Wato abinda shugabanninmu sun kasa tsayawa su gano, daga cikin hanyar faɗawa da ta'addanci, to sakan matalakawa mara. Sadda duk talauci yayi yawa cikin jama'a, ba dole ta'addanci yayi yawa. Domin in wani ya bar ma Allah, wallahi wani bai bar ma Allah, bai yiwuwa ya mutu ga mutane yana gani da kuɗi, sai ya sa icce ya buge wani ya amshi kuɗin. Ina fatar kun fahimta. To yanzu jama'a, in komi yanzu ƙara kuɗi za yi. Fetur, to fetur ya ƙara kuɗi ya kai 600, kuma an ce ba wai nan za a tsayawa ba, ƙara ba, ba nan ma a target ba. Iyaka so mataɓe ne a ga da action ɗinku, in kun gama zage-zage sai a koma ƙarawa kuma. To jama'a, waɗannan shugabannin me suke nufi gare mu? Don Allah ina tausayi yake? Babu tausayi. Halin ɗan Najeriya yake ci. Ko su suka yi wai mu bar musu ƙasar, mu koma Nijar. Abin ya yi muni, ku ji tsoron Allah ya ku masu mulki. Wahala ta yi ma mutane yawa, ku ji tsoron Allah. Kaga kwanakin baya nice a ɗan ba su uzuri tun da ba su daɗe da hawa ba, ko mu ba su wata 6 zuwa shekara guda. To irin haka kai ina aka iya ba da wata 6? Ku ji tsoron Allah, mutane suna cikin wahala. Ya kamata a tausaya ma mutane. Kuɗin ga da idonka ko ganin su baka yi, amma ga abu nan kullun tsada, kullun tsada. Shi yasa mata yanzu in ta yi ma miya wadda ka san miyan kare, yawun kare, haka miya take. In ka yi magana cewa to tumatur ya ƙara tsada, ko miya ƙara tsada, ko miya ƙara. Kai kuma ba ka ƙara kuɗin cefa ne ba. Don haka dole ka ƙyale ta haka nan. Ka sha miya haka nan, iyaka cin da ƙuwar bozu. Allah ya shirya da mu, Allah ya kawo mana sauƙi. To ya ku bayan Allah, waɗannan ayoyin kamar yadda nace duka sun tabbatar da ƴan uwantaka ta musulunci. To kamar yadda ayoyin Qur'ani sun ka tabbatar da ƴan uwantaka ta musulunci, haka kuma hadisai masu yawan gaske na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun ka tabbatar da ƴan uwantaka ta musulunci. To amma kuma ga lokaci yayi, don haka nan za mu tsaye. In Allah ya kai mana rai jibi insha Allah sai mu lemo hadisai waɗanda manzon Allah ya tabbatar da cewa musulmi ɗan uwan musulmi ne. Abinda na faɗi daidai Allah shi ba mu lada da ni da ku da kun ka saurara. Inda kuskure ya abku Allah shi yafe mini, shafe cikin zukatanku. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.